Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shiri ne da muka ce muka tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da ake sa ɓoye domin an kar da al'ummar Najeriya. Suna Muzammil Ibrahim Yakasai. A cikin wannan shiri muna tare da Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad. Honorable, mune ma barka da zuwa.
To masu saurare, assalamu alaikum.
Sai kuma Kwamar Bello Basi Fage. Kwamar, mune maka barka da zuwa.
To assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci.
To Honorable, abin da ya zama kamar cin kwan makauniya. Ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Batun dokar gyaran haraji. Baya da surutai da aka yi ta yi, musamman wato mutanen arewa da malamai da 'yan majalisu duk sun ankara, ana ta surutu, ana ta ba a yadda ba, ba a yadda ba. Kamar abin ya lafa, har an ce kamar an dakatar da ita bayan da majalisar wakilai ta yi watsi ta fatali da maganar. To kuma ranar Alhamis ɗin nan da ta gabata sai muka ga shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya dawo. Sanda aka gabatar da dokar, sanda Sanata Barau Jibrin ya gabatar da dokar har ya buga mata guduma sau biyu, a Godswill Akpabio baya nan shugaban, sai shi mataimakin Barau ne ya buga mata guduma. To ana ta hayaniya dai, ai wannan, ai wannan, na ɓangaren su ce kaza, na ɓangaren su ce kaza, duba da ana ganin za ta cutar da arewa ne gaba ɗaya, wannan dokar za ta mai da arewa talakawa gaba ɗaya. To dawowar ranar Alhamis nan shi Godswill Akpabio sai ya buga guduma, ya ce waɗanda ma fa suke ganin dokan nan ta lafa, ba ta lafa ba, ba gudu ba ja da baya, sai Senate, ma'ana majalisar dattawa, ta sake duba akan wannan doka. Wannan ban san da me zaka fara ba dangane da wannan furuci na shugaban majalisar dattawa.
To na farko, kullum ina faɗa maka halin da Najeriya take ciki baki ɗayanta, sai dai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da kuma halin da arewa take ciki, sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji subhanahu ta'ala ya ceci wannan yanki namu, because kullum ina faɗa maka ta zama mareniya, ba uwa ba uba, ko ba gane ba, kuma an mata zigidir, an mata tumbur, kuma tare da 'ya'yanta wanda suka mori arewacin arewa, suka mori arewar, ko ba gane ba, da su ake cin amana arewar. Muka tsinci kanmu a yanzu. A in ka duba misali shi Akpabio, na farko rashin zuwansa majalisa, ko ba gane ba, it's not by chance a lokacin da shi Barau Jibrin ya presiding over majalisa da ake gabatar da wannan kudure-kudure, wanda kana gani dai ɗauki ba daɗin da aka yi, ina faɗa maka, tsakanin shi Barau Jibrin da Ali Ndume. In ka duba kuma House of Reps, ko ba gane ba, su ma haka za ka ga speaker ya ki zuwa, ya tura mataimakinsa. Duk wannan ina faɗa maka tsare-tsare ne, ko ba gane ba, na su waɗannan shugabannin arewa, wanda ina faɗa maka sun riga sun zauna, ko ba gane ba, da shugaban ƙasa, sun zauna da fadar shugaban ƙasa, ko ana ha maza ko ana ha mata, ko ba gane ba. Musamman na faɗa maka su mutanen kudu, ka gane, sun riga sun riƙe wannan philosophy na Obafemi Awolowo na 'yan arewa. Na faɗa maka tsaki ne ko kaji ne, ko watsa musu tsaba, ko ba gane ba, za su bi suna tsatsaga. Yanzu in ka duba baki ɗaya a ita majalisa ta dattijawa ko kuma Senate, za ka ga ba mutum ɗaya da ya magana in banda Ali Ndume.
Sai Sanata Abdul Ningi.
A'a, Abdul Ningi bai wata magana ba. Saboda haka Ali Ndume shi tsaya tsayin daka, because su yanzu abin da suke jira, ko ba gane ba, me za a zo musu da shi?
Duk gaba ɗayan su sun kusa su 100 fa.
Dukkan A'a, ai akwai 'yan kudu, ai su 100 na Arewa nake faɗa maka.
Na arewa muke magana.
Ali Ndume ne kawai wanda ya tashi, na faɗa maka, ya fito da illan nan, ko ba gane ba, kana gani ba irin wulakancin da ba a yi mishi ba a wannan ranar. Amma ina faɗa maka ban da shi, ina faɗa maka babu wani sanata guda ɗaya na arewacin ƙasar nan wanda ya tsaya, na faɗa maka, ya fito da wannan musifa, ko ba gane ba, da wannan bala'i. Daman kamar da na faɗa maka gaba gaba ce, an yi 13% derivation, an fitar da mu daga finance sector, ka gane, an fitar da mu daga masana'antu. Saboda haka a yanzu na faɗa maka kai abin da ake cewa kura da shan duka ne, ka gane, wannan bills ɗin kawai gardi da karɓa kuɗi. Yanzu in ka duba jihar Lagos, ai ba wai ita ma ba chance ce wannan kasafin kuɗin ba. Yanzu kasafin kuɗin ta na tiriliyan 3 ne, ka gane?
Tiriliyan 3.
Tiriliyan 3. In waccan doka ta wuce, abin da jihar Lagos za ta samu a shekara, za ta samu kusan tiriliyan 2 a wannan magana ta VAT.
Tiriliyan 2.
Kusan tiriliyan 2 za ta samu. Tiriliyan 2
Amma har kuɗin ta nata da ta samu na gida.
A ina faɗa maka na VAT, ka gane. Sannan in ka tsaya ka bi lissafin, kamar yanzu in ka ɗauki jihar Kano mai ƙananan hukumomi 44, wanda ta fi kowa yawan al'umma a ƙasar nan, ko ba gane ba, kuma ta fi yawan cin waɗannan abubuwa, ko kuma daman consumption tax ne, ka gane, ita kuma abin da take samu ma ƙasa zai yi misali by 36%, kashi kusan 36 cikin 100. Saboda haka kuma na faɗa maka tafiya a wannan tsarin na abin da A da, ko ba gane ba, yanzu aka zo da waɗannan sababbin dokokin da ake so yanzu a yi wannan.
A wannan tsarin ita Kano za ta rasa kaso 36 cikin 100 na abin da ake bata.
Sannan ina faɗa maka in ka duba, na faɗa maka baki ɗaya, in ka duba tafiya ake tafiya ake, amma babu abin da zai amfanar da arewa, ka gane, a cikin wannan dokar. Yanzu ina faɗa maka inda zaka san, na faɗa maka abin tausayi da zai baka, Muzammil, abin bakin ciki, abin takaici. Yanzu ina faɗa maka su mutanen kudu sun fito da abin da ake cewa propaganda machine akan social media, akan jaridu, ko ba gane ba, akan talabijin baki ɗaya, ka gane, sun ɗauki karnukan farauta a arewa, ka gane, suna ta musu campaign, ka gane, suna biyan su da waɗannan, suna ta rubuce rubuce. Ai waɗannan misali, ka Gane, waɗannan watan kudure-kudure ko kuma dokoki da ake so a tabbatar, ka gane, zai amfani arewacin ƙasar nan, wanda kuma ƙarya ne, ba abin da zai amfane mu da shi. Sannan za ka gani a faɗa maka waɗansu kuma suna zage-zage, musamman 'yan kudu, suna ce mana kaskoki, suna ce mana parasite, suna ce mana kaza. To in ka duba, na faɗa maka, baki ɗaya abincin ƙasar nan da ake ce mana ci ma zaune, mu muke noma shi. Ka gane, duk abin da ake ci a ƙasar nan mu muke noma shi. Duk abin da kuma masana'antun ma, na faɗa maka, suke sarrafa, mu muke samo da shi. Gero ne, dawa ce, masara ce, waken suya da duk wannan abin da ka sani. To shi yasa zaka ga akwai abin da muke ci abin bakin ciki, abin takaici, kamar yadda na faɗa maka, wanda suka mori arewacin arewar, ko ba gane ba, kuma yanzu ƴaƴan su suke zuwa su mora da jikokin su, ko ba gane ba. Kullun yomba ilalla, ina faɗa maka, yan suka tashi su suke ƙasar arewacin ƙasar nan, because yanzu ina faɗa maka baka da banki, babu wani abin da zaka samu na ci gaba.
Akwai wani ɗan kishin arewa.
Na'am.
Muna tattauna da shi, Alhaji Faruk ba da Kiyola.
Na'am.
Yake ce mun to ai daga nan arewa ma ana kai musu dabbobi, tumatir, duk irin wannan abubuwan da ake kai musu, mu ma yankin arewan a koma sa VAT ya dawo nan ne headquarter.
To ai shi ne To ai abin da nake nuna maka, bari in faɗa maka, tun 1999, tun da aka dawo wannan mulki, ko ba gane ba, mulki na faɗa maka kama karya rusa, ko ba gane ba, kashe kuma birnin arewa, babu wani ƙudiri da muka taɓa kaiwa ko doka, babu shi. Na faɗa maka kullun duka ake kama mana. Abin da nake ce maka, kullun kariya muke. Yanzu kariyar ma ta ƙare, ina faɗa maka, ka durƙushe, an bi ka, na faɗa maka, a durƙushen an buge ka, an bi ka a kwancen, yanzu an take ka, an tuburmushe ka, ina faɗa maka, kuma an maka haƙa, ko ba gane ba, wanda na faɗa maka rami ne, na faɗa maka yanzu za a tura ka kawai. Abin da ya rage yanzu a tura ka, ka gane, a sa ƙasa abin ne ka, abin da ya rage arewa ke.
Arewa za ta iya misali ita ma ta kalli abubuwan da take kai shi kudu. Misali ana kai dabbobi, ana kai kayan miya, ana kai kaza, sai gwamnati ce duk wanda za su kai wannan su zo da ƙungiya kungiyance a gwamnatance.
Wace gwamnatin?
Misali kamar a ce jihar Kano ta zama cibiya ta arewa. Duk sanda a fitar da irin wayannan sai ta Kano.
To
Kuma in dai za a yi wancan abin, sai an kalli wayannan abubuwan da ake fita da su su ma.
Muzammil, ka gane wani abu.
Sai harajin ya dawo nan.
Ka gane wani abu, su kullum suna da tsari, ka gane, kuma suna kishin yankin su, suna kishin al'ummar su. Kamar yanzu ina faɗa maka, yanzu da za ka ɗauko baki ɗaya, ina faɗa maka, kasafin kuɗi, ina faɗa maka, na gwamnatocin arewa guda 19, ka gane, abin da muke cewa capital expenditure, ka gane, sannan ka zo ka ga me ya tsaya a arewacin ƙasar, za ka ga kusan is, ka gane, 0%. Ka gane, na farko na faɗa maka duk kwangiloli za ka ga na farko, ina faɗa maka, 'yan China za su ba wa ƙwarori, za su ba wa India, za su ba wa 'yan kudu. Saboda haka kai abin da ake cewa ba ma kanzo ba ma, ka gane, abin da ake cewa waste product, dagwadagon za a baka. Illa nadiran, na faɗa maka, za ga an baka aji ɗaya ko an baka ayyuka na A classroom, one block, ka gane.
Me aji ɗaya?
Sannan Yawa, sannan ko su baka abin da ake cewa constituency projects, ka gane, ka gina masallaci ko wani ɗan guntun supply, ko ba gane ba, wanda at the end of the day shi wannan gwamnati duk da ya fitar da wannan aikin su ya biya waɗancan, ko ba gane ba, saboda wannan special interest ɗin da yake da shi, ka gane.
Wai ka gina aji ƙwaya ɗaya.
Kai kuma ɗan ƙasa ko kuma arzikinka, kai kuma an baka a liability. Ina faɗa maka yanzu akwai wanda suke bin kuɗin shekara 10 a jihohi, akwai wanda suke bin kuɗin shekara 20, akwai wanda suke bin kuɗin shekara 5, akwai wanda suke bi ma a yanzu.
A jihohi daban-daban.
A jihohi, ina faɗa maka, daban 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 daban, ka gane. Saboda haka ita kuma a ƙasa mai tasowa, abinda muke cewa developing nation, a gwamnati ake arziki. Duk waɗannan da suke fanka ba, ministocin nan da tsofaffin gwamnoni, ko ba gane ba, duk ka je ka ga dukiyar da suka mamaya, ka gane. Kamar yanzu ina faɗa maka da ake nuna ta MFLA, misali ake cewa nashi ne gida 785.
Za mu zo kanta.
To za ka ga kuma misali akan waɗansu ma za ka ga abin da aka yi wasan yara ne. Saboda haka ina faɗa maka, shi sa za ka ga everyday muke tsaya cewa yanzu misali na faɗa maka, ka ɗauki ɗan uwanka, misali nake faɗa maka, ka ɗauki kwangilar biliyan 30 ka bashi mutumin jihar ka, misali nake faɗa maka, akalla a ƙasara akalla Muzammil ya samu biliyan 5, misali nake faɗa maka. To biliyan 5 ɗin nan, ka gane, ka yi empowering ɗinsa, wanda ina faɗa maka rana ɗaya, ka gane, musamman ma in kana da tsari, economic blueprint na gwamnati, yadda su Sardauna suka gina arewa kenan, za a ce maka ga abin da muke so ka je kai, an baka kwangilar. Kuma a lokacin ma ka san ba magana percentage, ba magana kashe maraba, ba magana cin hanci da rashawa, za su ce je ka kai masana'anta kaza. A haka suka dinga empowering mutane.
Haka su suka samu wancan masana'antun.
Of course.
Da yanzu ake ta kafafa cewa sai arzikin ya koma gurin su.
Ina faɗa maka haka suka dinga empowering din masu kuɗin mu da wanda suke dare. Zaka je kai musu interview, ka je yadda aka dinga taimaka musu. Kakanmu, Allah ya ƙara mishi lafiya, Alhaji Amin Dantata, in ka je zai baka tarihin irin wannan, yadda aka giggina su, ko ba gane ba, da kishi, yadda aka dinga buɗa musu ma tsayin daka a je bankunan misali a samu musu bashin. Yanzu ka duba, in ka duba last year rigimar da aka yi da dishi da Ali Ndume ɗin nan, ka gane, akan Development Bank of Nigeria, abin da aka fitar lokacin Muhammadu Buhari, wanda shine shugaban kasa, minista ta kuɗi yar arewa, yar Kaduna, ita Zainab Shamsuna, ka gane.
Zainab Ahmad.
Amma ina faɗa maka sannan House Committee, Senate House Committee on Finance, ko ba gane ba, dan arewa ne.
Na kuɗi. Wane ne lokacin?
Dan arewa ne, na manta, amma appropriation Barau Jibrin ne a lokacin. Amma kana gani abin da suka ɗiba aka fitar daga bankin biliyan 500.
Biliyan 500.
Biliyan 500.
Na
Abinda gwamnatin, abinda Lagos ta ɗauka ta samu, ka gane, biliyan 257.
260.
Duk suna kallo wayannan.
Duk suna kallo, ko ba gane ba. Aka kafa kwamiti, ka gane, da aka kafa kwamiti din ma aka ki saka shi. Shi wanda ya raising wannan alarm shi Ndume, ka gane?
A Ndume, shi ya kawo wannan, ce bai yadda ba.
Yawwa, aka hana shi ma ya zo ya bada report. Daga ƙarshe ma bai san ma abin da ya faru da wannan Report ba, ina faɗa maka ne. To yanzu ka ɗauki misali, na faɗa maka 5 billion, misali nake faɗa maka, wanda kai empowering ɗinsa, zaka ce ya je misali ka je kai masana'anta ta man gyaɗa, misali nake faɗa maka, waken suyan nan mun da kai ne shi kudu, misali nake faɗa maka, ka gane?
Misali shi wancan da ka ba kwangilar biliyan 30, misali in a jihar Kano ne.
In a jihar Kano.
Misali ya samu biliyan 5.
Ya samu biliyan 5.
Sai gwamnati ta ce masa wannan kuɗin da ka samu yi masana'anta.
Yi masana'anta kaza.
ɗauki ma'aikata.
Ɗauki kaza. Yanzu bari in faɗa maka, in ka je Makoda, ka gane, baki ɗaya Makoda abinda muke cewa silicate ko silicon ko abin nan, ƙasa ce ta yin glass.
Yi kaza.
Yanzu in ka Eh, a Makoda.
A Makoda?
Yanzu in ka duba kashi 99 ko 100 ma na glass ɗin da ake kawo shi, duk wannan gine-ginen da kake gani da duk glass ɗin mota da duk wani form of glass, importing ɗin shi ake daga China.
Shigo da shi ake.
To kuma kar ka manta ta Makoda akwai A ina faɗa maka ta layin akwai Ai abin da nake faɗa maka, za ka ga akwai layi na abin da muke cewa 33 kVA wanda ta wuce ta tafi Niger.
Za a iya yin kamfanin glass a Makoda.
Misali nake faɗa maka, wanda kullum constantly tana da wuta, wanda shugaban ƙasa ne yake bada ikon a sauke ta. Misali nake faɗa maka, zaka iya kamfani a wannan axis ɗin. Ka gane, shi gwamna ya wuce gaba, a je a samo maka approval a sauke wannan wutar, ko ba gane ba, wanda constantly kana da wuta, ba abin da zaka yi ba wuta. Misali nake faɗa maka, kai kamfanin glass ɗin nan, sales ɗin biliyan nawa ake importing?
Jiha za ta iya yin kamfanin a Makoda?
Ba Ba jiha ba, individual ba, magana jiha nake faɗa maka.
Sai abu da To.
In ana so jiha za ta yi haɗin gwiwa. Yanzu Akwa Ibom ba ta da Ibom iya, babu kamfanin da ya kai shi ci gaba yanzu a jirgin sama Ibom, ka gane, kuma baya African time a Najeriya. Saboda haka za a iya haɗin gwiwa. Yanzu ka duba matasan mu, zaman me suke? Zaman kashe wando, zaman daba, zaman kashe wando, zaman kwacen waya da sauransu, dukkan abin rashin aiki. Sai a joint venture misali tsakanin misali shi wannan individual, misali nake faɗa maka, ko da gwamnati, ka gane, tunda ba mutum ɗaya bane. Wani lokacin ka ƙara bada fitar da wannan kwangilar, ka gama da misali ɓangaren glass, kana da raw material ɗinka a Kano, misali nake faɗa maka. Sai a sake duba me ake samu.
Ga wuta kuma ta wuce ta gurin.
Yawa, me ake samu raw material? Misali ka ɗauki granite. Granite ɗin da zaka gyara shi, kai cinikin sa a gida, kuma kai exporting ɗinsa. Misali muna da Dutse ne wanda zaka gan shi ana mai da shi kamar tile, misali nake faɗa maka.
Shi menene granite? Tiles take da shi.
Yawa, zaka iya bincika misali ɓangaren Tudun Wada ko Ruruwai, a nan muke da arziki na solid minerals, misali nake faɗa maka. Misali a'a, zaka iya bincike misali a ga yanzu in ka duba Shanono, misali nake faɗa maka, tana da deposit na gold, Shanono local government.
Gold.
Yes, ka gane. To zaka iya zuwa misali a joint venture na wannan solid minerals din, a exploiting din waɗannan abubuwa. To amma ina faɗa maka, ita jagora ita ce gwamnati, ka gane, ita ce uwa ba da mama, ita ce abin da muke cewa a turanci take ba da enabling environment, ko ba gane ba? To amma a arewacin nan babu shi, babu dalilin sa, kamar yadda shugaban kasa, ko ba gane ba, wancan, ka gane, ya zo na faɗa maka suka kashe arewa nan shekararsa 8, ina faɗa maka bai maka wuta megawatt ɗaya ba arewa. 8 years, 8 years na faɗa maka. Garin su Katsina akwai windmill 18 megawatts, har yanzu tana na a ƙasa ba 18 megawatts only.
A Katsina.
A Katsina, marigayi ne kai ta Umar Musa Yar'adua. Sannan ka ɗauko a Kaduna State akwai power plant da Jonathan ya mana megawatts 280, an yi 85% amma a completing ɗin da Buhari bai ba. Sannan ka tafi Mambila wanda za ta baka 3000 megawatts, ka gani, yanzu da ake Yawwa, ka ɗauki ma kama zubar da 50 ɗin, ka ɗauki 3000 megawatts, ka duba yadda aka dinga samun wannan faduwar wutar lantarki a TCN, misali nake faɗa maka.
3050 ma.
To da kayi wannan, ka gane, misali sai ka ɗauko raba wuta, tukunya tana arewa, rabon wutar yana arewa, misali nake faɗa maka, kaga kayi saving arewa baki ɗaya with 3000 megawatts, ko kuma ka ce ka arewa 2000 megawatts, misali nake faɗa maka, tunda duk gidajen wutar suna kudu, su kuma ka ba su Ka ba su 1000 za ta isa ma na faɗa maka, you dedicated, ka gane, for your industrialization.
Kusa kuma za ta isa arewa. Ko ba ta isa ba ne? Duk bai wannan ba.
Masana'antu babu wannan.
Ah, ai, mun gidan yara
Saboda haka ina nuna maka, za ka ga baki ɗaya ba wata state guda ɗaya ta arewa da ta take da economic plan ko economic vision.
Akwai wani dabara da na ji ka kawo wata shawara cewa da Buhari ya yi kaza, misali da a ce a Kano ya yi gidan wuta da zai samar da megawatt ko ɗari nawa, ya tafi ina ne gidan matatan mai a ina. Ka ba da wata shawara makamancin wannan.
Ai misali kamar da na faɗa maka, abinda muke cewa energy security kenan. A lokacin da ya zo, na faɗa maka, ai mun ba shi shawara. Ka gane, kai matatan mai, ka gane, ko a Daura ko a Jigawa ko Kano, ko ba gane, ko garin su Katsina, nan ne yake kusa da boda na Niger.
Na Niger.
Saboda ita matatan man Niger, ko ba gane ba, wancan shugaban ƙasar mai kishi, ka gane, ba by mistake ya kawo ta nan gurin ba. Saboda mu yayi ta, ka gane, saboda yan wantaka. Ka gane?
Ta Niger ɗin.
Ta Niger. Abinda kake biyan kuɗin mota a lokacin da ake zuwa ɗauko man, shi kake biya equal kuɗin mota zuwa Kaduna, distance ɗin ɗaya ne. Ka gane, tsakanin Kaduna zuwa Kano, sa haka tsakanin Damagaran, ko ba gane ba, inda refinery ɗin take zuwa Kano. Ka gane, to in kai misali na faɗa maka, a zo ka ce a'a, yau zan yi matata mai ganga 50,000, misali nake faɗa maka.
Ko a Kano ko a Katsina.
Ko a Katsina ko a Jigawa misali.
Ko a Jigawa.
Ka gane, za ta baka duk abin da kake so. Na farko za ka yi ta ne, na faɗa maka, refinery and petrochemical plant. Shine na farko na faɗa maka, za ta tace maka duk man da kake buƙata. Sannan petrochemical plant zai fitar maka da waɗansu sinadarai da kake buƙata.
Za a samu gas.
Misali taki, gas, special products ɗin nan, ka gane. Sannan the next phase da zaka shiga shine taimaka gidan wuta. Gidan wutan nan sai ka yi ta abin da muke cewa, ya zan faɗa maka engineering ne, ko ba gane ba, bari maka Hausa, ta yi amfani da komi. Ka gane, ta yi amfani da abu guda uku, sinadarai uku. Ta yi amfani da abin da muke cewa LPFO. Ka gane, waste ne na refinery. Ta yi amfani da gwalo ne.
Da gwalan Matatacce.
Yawa, sannan ta yi amfani da abin da muke cewa gas. Shi wannan LPG ɗin da kake gani. Ka gane? Ka ga biyu kenan, ta amfani da kuma man diesel. Duk teron a tsara ta, ko ba gane ba, abinda muke cewa multi system.
Wai da a ce Buhari ya yi waccan matatar ko a Kano ko a Katsina ko a Jigawa.
To kaga Of course, ina faɗa maka.
Da za ta samu kuma da gidan wuta. To shi man daga na za a same shi?
Daga Niger, ka gani?
Sai ka shigo da shi ta Nijar.
Sai ka shigo da shi. Yanzu ba To yanzu ba pipe suka yi ba suke fita da man through Benin Republic, za su export ɗinsa.
Kaga arewa ba ta da matsala.
Kawai agreement za ka shiga da su shekara 10, shekara 20, shekara 30, ko ba gane ba, tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin Niger, ko ba gane ba, abin da muke cewa bilateral agreement, ka gane? Su kuma in muna so sai mu sai su tafi bakin ruwa su dinga ɗaukar wannan ganga 50,000 50,000 ɗin kullum. Kaga a wata 1.5 million barrels kenan. Kai kuma nan ka samo wa yankin ka energy security. Kuma da duk wannan musifa da ƙarya, ko ba gane, da cuta da cin amana ƙasa ta magana subsidy ba za ka ji ta ba. Ka gane?
Wai da kuka ba da shawarar, Buhari ya ji shawarar a lokacin?
To ai na faɗa maka duk program ɗin mu ana ji, ka gane? Duk waɗannan abubuwan suna ji, amma ina faɗa maka, ka gane, it's most unfortunate, ko ba gane ba, wanda baki ɗayansu na faɗa maka babu an iota, ka gane?
Babu Ba sai ta kai ga nan ba.
Babu ɗigo. A'a, iota na kishin ƙasa na faɗa maka, ko ba gane ba, ko na A'a, to in misali in akwai ƙoƙari da aka yi wa arewacin ƙasar nan a shekara 8, ka faɗa min guda ɗaya.
Tunda kowa ya iya ƙoƙarin sa.
Abinda na faɗa maka ya sake mamaye mu a shekara 8 shine rashin tsaro.
Allah ya
Abinda ya mamaye mu, ko ba gane ba, shine wannan bakin talauci wanda aka gama shi aka shiga fatara.
Allah ya kyauta.
Abinda ya ƙara mamaye mu, na faɗa maka, shine na faɗa maka aka yaɗa mana, na faɗa maka banda rashin tsaro shine magana ƙwayoyin nan, ko ba gane ba, da rashin tarbiyya.
Allah ya kyauta. Honorable, mun ci lokaci da yawa, bara mu je ga Kwamar. Ka kwaso abu mai muhimmanci da shi yasa ban katse ka ba. Kwamar, ka ji batun Godswill Akpabio, shugaban majalisar dattawa. Ya ce maganar gyaran sabuwar dokar haraji ba gudu ba ja da baya.
A to ai dama ai gaskiya ya faɗa. Idan ka tsaya ka kalli wannan dagar, maganar a cewa za a dakatar da ita ma bata taso ba. Kusan abu ne wanda duk wani tsari da gwamnatin shugaba Tinubu za ta zo da shi sai kaga yana tattare da abu biyu. Yana tattare da hanyoyin da gwamnati za ta fi ta matsi 'yan ƙasa. Abu na biyu kuma ba za ka rasa burbushi na wanda yake nuna ana yunkurin kassara wani ɓangare sannan kuma a ɗaga wani ɓangare, musamman ta fuskar tattalin arziki ba. Duk kusan policy ɗin da shugaba Tinubu zai zo da shi ƙasar nan, in ka ajiye shi da kyau za ka ga cewa hanya ce wacce talaka sai ya ji a jikin shi an matse shi. Wannan doka ta wato Tax Administration Bill, idan ka tsaya ka mata duba na basira, duk da kasancewa ban karanta ta gabaki ɗaya ba saboda tana da yawa.
Shafi wajen 300.
300, 300 ba kaɗan nake ji in zan iya tunawa. In ka tsaya ka dube ta da kyau zaka ga cewa waɗansu dabaru ne aka bi wanda gwamnati take yunkurin bunƙasa kuɗaɗen shiga. Kuma ba za ka yi mamaki ba, magana ake ta man fetur shine kusan abin da Najeriya ta dogara da shi, jigon kuɗin shigowarta. Ana zargin cewa gwamnatin Buhari ta riga ta sallamar da shi. Man Najeriya na shekara da shekaru kusan ba na Najeriya ba ne. Saboda haka yanzu gwamnatin shugaba Tinubu tana bin dabarun da tunda ba za ta iya bincika gwamnatin Buhari ba. Idan ka tsaya ka kalli abin akwai kusan haɗin baki. Ba bincike saboda haka Ai ba wani bisa zargi.
Bisa zargi.
Ai taɓargazar da aka yi a gwamnatin Buhari ba wata gwamnati da take kishin al'umma da za ta kau da kai. Ba za ta bibi abin da ya faru a gwamnatin Buhari ba a dawo da wada al'ummar Najeriya haƙƙin su. Wannan ɓannar da aka yi a zamanin Buhari mu za mu biya. In ka kalli wannan doka ta Tax Administration Bill, in ka tsaya ka dube ta da kyau zaka ga cewa dabaru ne iri-iri kala-kala ake bi domin a matse mu 'yan Najeriya. Saboda gwamnati wancan man fetur ɗin da take saidawa yanzu kusan ba nata ba ne. Dab da ƙarshen gwamnatin Buhari zaka ji ana magana duk abin da Najeriya ta samu kusan kaso 70 90 da wani abu ba na Najeriya ba ne. Kaso ana biyan debt services.
Na wajen shida ko da bakwai.
Debt services Ba fa wai magana bashin da ake wannan.
Kuɗin ruwa.
Ba uwa kuɗi ake biya ba.
Ka gane ko? Kaga ai an faɗa masifa.
Kuɗin ruwan ake wannan.
To in ka tsaya ka kalli dokar da kyau, ka gane?
Sannan shi ma da ya zo kwamur ai shi ma ya ƙara
Ai ya ƙara shi da ya ciwo wajen shi da ai ka gane wato ka gane wani abu zabi.
Banda bashi shi ma jinginar da gurbataccen makaman haƙuri.
Gaban Najeriya daga nan ta shekara 20 wala an lalata ta, waɗannan gwamnatocin guda biyu sun rusa ta. Saboda haka yanzu tunaninsu shine ya za a yi su yi amfani da tax su tsira. Kuma inda rashin ya gudanar da mulki kamar saniya ce Mozambique, ka zo kana tatsan nonon ta baka bata abinci, za ta ragargaje ne. Yan Najeriya sun je ƙasa. Yanzu idan aka tabbatar da wannan abin, ina tabbatar maka wani mai jarin miliyan 20 wanda yake jin yana da security shine dai wanda ya tsaya tsakanin talauci da kuɗi, zaka ga yana da ɗan jarin shi yana juya miliyan 20, yana da ɗan mashin ɗin shi ko mota, shine zaka ga yana fufuka. Billahi lazi a wannan jagwal ɗin in ka kalli kasafin shekara ta 2025 ɗin nan da wannan dabarbarin dabaru nan da ake zuwa da shi, wallahi sai an karya shi Mozambique. Sannan idan ka dawo ka kalli gabaki ɗaya dokar, na gaya ma tana da illa ga ɗan ƙasa shi karan kansa, duk da kasancewar an waɗansu dabaru da ake nuna wanda yake samun abin da annual income ɗin shi bai wuce naira 800,000 ba, babu shi, ba kaza ba kaza ba kaza, duk wannan waɗansu dabaru ne domin al'umma su yarda da dokar. Ai ka san ba yadda za a yi mutum ya zo da abin da kai ka san cewa zai illatar da kai ba tare da ya masa kura bai da fatar akuya ba, an rufe shi da wani abu. Shine zaka ji ana wanda yake an san naira 70,000 ba shi a ciki ba, duk wannan ba wani abu ba ne.
Sai ta kasara ɗan ƙasa ga baki ɗaya. Amma Muzammil, inda abin yake mun takaici da baƙin ciki a ƙarƙashin wannan dokar, yadda hankalin 'yan Najeriya musamman talakawa ya fi karkata akan section 77 shine wanda ya magana akan wannan derivation fund ɗin nan. Kuɗi da gwamnati za ta rinka rabawa da sunan kuɗin ƙasa. Daman yanzu ka lura ƙasar ai ba maganar man fetur ake ba, magana ake ta wannan harajin shi gwamnatin tarayya za ta dogara da shi, shine kuma za a rinka rabawa jihohi. To shi sa aka fito da wannan dabarun na derivation fund a under section 77 akan cewa da ai derivation fund din na VAT ai zaka ga cewa kaso 20 ne, duk da kasancewar a kaso 20 din ma ana illata arewacin Najeriya, amma me ba wani abu ba ne. Yanzu sai aka yi yunkurin a kai mu ƙasa ga baki ɗaya, sai aka ce ya zama kaso 60. Babu shakka abinda manazarta suke cewa idan ya tafi wannan derivation fund a ƙarƙashin VAT, tunda in ka kalli ƙididdiga da NBS ta ba da a watan July, zaka ga cewa VAT shine ya contributing fiye da average na abin da ake kasawa a yanzu. Saboda haka man fetur zaka ga abin da yake contributing nan gaba ba wani abu ba ne, tunda an riga an salwantar da shi da sace-sace da biyan bashi da sauransu. Wannan shine abin da gwamnati za ta yi amfani da shi a raba. Kuma man fetur idan ka kalla akwai wancan 13% din da wani rabul ya gama magana akan shi. To yanzu kuma tun da ƙasar gabaki ɗaya ta dogara akan haraji, shi kuma ga policy ɗinsa. Policy ɗinsa shine wancan derivation fund ɗin daga kaso 20 ya tafi kaso 60, amma ga waɗansu dabaru wanda zai bunƙasa yankinsa. Me isa talakawa da sauran al'ummar ƙasa hankalinsu baya kan sauran sashi na wannan dokar da ya nuna cewa wannan VAT ɗin zai tafi daga kaso 7.5 zai tafi kaso 15, zai tafi kaso 30.
Zai tafi 10.
Ka gane, har zuwa kusan fa idan ka tsaya ka kalla abin da kyau ba shi fa da iyakar da za a ce ga inda VAT zai tsaya.
10. Duk shekara. Duk shekara. Eh, daga 10 zuwa 12 da rabi zuwa sha biyar.
Amma saboda ai ba
Wai za a riga ƙara mutane.
Duk shekara.
specification, babu iyaka, ka gane ko?
Duk shekara.
To amma inda illar take Muzammil, dan me isa aka kauda hankalin talakawan arewa a ƙarƙashin sashi na 77 wanda ya yi magana akan wancan derivation fund din ya tafi kaso 60? Me isa gwamnoni su za su ɗanɗani wannan masifar ba talakawa ba? Gwamnonin arewa yanzu a da idan da wancan tsarin ne na doka wanda ya ce VAT bai da iyaka, kuɗi ne za su shigo inda za a kasa musu su samu, sun yadda talaka ya ɗanɗani wannan masifar, su ba sa ciki. Ba za ka ji shi Zulum yana magana ba. Ai ko Zulum magana da yake na tabbata yana wannan magana ne akan wannan section 77 din. A zan zo Muzammil.
A shi shi bai kawo sai kai masa adalci.
Muzammil, tsaya ka ji, tsaya ka ji.
Kai masa adalci. Bai kama guri ya ce ka magana yake akan dokar gaba ɗaya.
Billahi lazi bari ina zuwa saurara ni ka ji. Doka ga baki ɗaya ba ita duk wanda ka ji a arewa wani babba yana maka magana akan doka, inda yana cikin gwamnati ko gwamna ko dan majalisa ko wane ne yana cikin gwamnati, doka ga baki ɗaya ta masa.
To honorable, bayan mutum bai fito ya magana ba ke ce wai gaba ɗaya yake nufi?
Inda a zan zo zan karasa. Ai maganar da suke za a illatar da arewa. Illa da ake wa arewa a dokar, in ka tsaya ka kalle ta, section 77 shine yake nuna illa ga arewa. Illa kuma ɓangare ɗaya ne, kuɗin da gwamnoni suke samu za a datse shi.
To gwamna aljihun sa yake sa ainihin jiha ne.
Ka gane ko? A'a, saurare ni Muzammil, ina zuwa ni ka gane wani abu.
Ka ce kuɗin da jiha take samu.
Kuɗi idan za a rinka ba wa gwamnatocin arewa naira tiriliyan ɗaya ɗaya duk wata, ni bai da rana a wajena, bai da wani amfani.
Jiha aka bawa.
Ka gane wani abu, bai da wani amfani a wajen talaka, ni a wajena. Saboda gwamna za ka jin ai haka yake a zahiri.
Kai a gurinka.
Ka gane wani abu, biki ne kala biyu da Tinubu yake zuwa da shi. Da yana zuwa da biki na nakasa talaka shi shi kaɗai ya ji a jikinsa a raba musu kuɗin. Wannan suna haɗuwa su goya mai baya, haka aka yi a cire tallafi suka ce yayi namijin ƙoƙari. Wannan kuma biki ne na kasara talaka da kuma kasara su. Sai aka ware iya kasara su, sai aka manta da maganar kasara talaka. Ina fatan ka fahimci inda abin yake. Sai aka ɗau maganar inda za a kasara su, amma mu a ci gaba da ragargaza mu ya tafi haka so 50. A tsaya ƙara samu Muzammil, tsaya ka gane ko?
To ai baka san me zan ce ma ba.
Gwamna wallahi Muzammil, duk gwamnonin arewa kaf ɗinsu ba wani gwamna da yake kishin al'ummarsa, babu.
Ka daina rantsuwa, comrade.
Mutane ai na ba wannan rantsuwa, tsayin gaya ma, ai ina da ground, ai bana magana da ka, ai dan me sauraro na san bana magana da ka. Babu wani gwamna da ya yarda da ilimin da yake bayarwa a jiharsa. Babu wani gwamna da ya yarda da kiwon lafiyar da yake bayarwa a jiharsa. Babu wani gwamna da ya yarda da security da yake bayarwa a jiharsa kaf arewa. In kuma akwai shi gaya mun, duk abin da gwamnati ka san tana badawa a arewa su ne mana.
Dama gwamnoni su ne security ƙasa?
Ka gani ai za ka jin gaya ma daidai da
Yana chief security officer na state ɗinsa ai.
Amma ba su da 'yan sanda,
wannan, za ka ji Muzammil, Muzammil,
A'a, na
ba su da sojoji, ba
Muzammil,
jiharsa, na jiharsa.
su da 'yan sanda.
saurara ka ji, daidai da wannan lalatar da ake ta banditiri, billahi lazi ina gwamna ba za a mun a jihar ta ba. Ai muna da tarihin lokacin da an manta da Allah, saurara ni ka jin gaya ma, an aka ga tsaya ka ji Muzammil,
Gwamnoni nawa ne suke ta kuka abin ya fi ƙarfinsu? Honorable. Sun yi kuka.
Ai bari ka ji.
Muzammil, ba maganar da zan faɗa a rediyo ba ne, amma in aka kai gabar da za a shigo jihar ka a yi wa mutane fyaɗe, wani ɗan tasha wanda shi shi kaɗai zai riki AK-47 ya ware, kuma gwamnatin tarayya ta kasa hukunta shi. Kai ba ka je ka ɗan iskan ka kai ma ka kare al'umma ka.
Soja ba naka ba, ɗan sanda ba naka ba.
Ka gane ko?
To ai ya saba doka.
Ina maka magana ka gane wani abu, ka gane ba na son in yi wata dogo.
Ya saba doka, comrade.
Akwai jihar da akwalan takun da suka kenan suka zauna lafiya. Ai akwai jihar da ita aka fara kasafin Boko Haram a shekara ta 2010 nawa ne in zan iya tunawa, amma denawa aka yi. Ka je ka bibiyi wani tsari aka ba aka daina. Raini ne, iskanci ne.
Kuma su jihohi suna kusa da manyan dazuzzuka, comrade.
Tsayin gaya ma wata magana. Billahi lazi Muzammil, tsayin gaya ma, na rantse da girman Allah ina gwamna ana turo min grant, ni ne chief security na jihata, ana wannan lalatar yan sanda shekara da shekaru sun kasa gyara, wallahi sai na gyara. Ka je ka bibi tarihi, Tsaya ka ji, Muzammil, da Allah saurara, ka je ka bibi tarihi.
Baka hau bane. Baka hau bane.
Ba na son buɗe shi anan, ka je ai an fara wannan jagwal din Boko Haram da Maiduguri da Yobe da Yola, ko ba haka aka fara su uku? Me isa aka daina yi a Yola? Ka je ka bibi tarihi, ka gane ko? Wato ka gane wani abu wajen kare rai da dukiyar al'ummarka, inda kana gwamna, doka ma ta ba da wani gaba da zaka iya sauka ka kare al'umma. Rai gabe yake da komai. In har wani dan tasha kawai saboda ya sami immunity da daurin gindi zai, ai an san su. Malam Garba Shehu tun lokacin da ake lalatan nan ya fito ya ce ya san waɗanda suke ɗaukar nauyin. Aka faɗi sunan, yes, an san su. In aka faɗi sunan su sai kowa ya girgiza. Haka aka faɗa. Gwamnati ta san su, tana rufa musu asiri. Tunda gwamnati ta san su tana rufa musu asiri, ba za a iya hukunta su ba. Kai gwamna ka san yadda zaka kare al'umma ka. Je na gaba. Na biyu, babu wani gwamna arewa, zan zo, zan zo, zan dawo.
Akwai tambayar da wannan gabar.
Ai na san inda kake son ka tambaya. Ina so in nuna maka cewa babu wani gwamna a arewa, ita kake son ka tambaya, wanda ya yarda zan zo nan wanda in ake wannan karasa, wanda ya yarda da ilimin da yake bayarwa a jihar sa.
Ita zan tambaya ba. Ba ita zan tambaya ba.
Kamar yadda ni yanzu ba dalilin da zai sa in ɗau ɗana in kai makarantar gwamnati in ina da shi, saboda gwamna ma ba zai iya kai ɗansa ba. Ba zan iya kai matata asibitin gwamnati ba, saboda gwamna ba zai iya kai matarsa ba, saboda ba su yarda da abin da suke bayarwa ba, sun san bai da inganci.
A Kaduna ba ba?
Tsaya ka ji da Allah, wannan shiriri ta ce, ka gane ko?
Malam Nasiru El-Rufai
Saurara, shiriri ta ce, ina zuwa, shiriri ta ce zan zo nan, ka gane ko?
Ba abin da ya Biki ne kawai.
Kana ji, mutanen da mutanen kaga ruwan sha ni nake bawa kaina.
It was just ceremonial.
Gwamnatin jiha ta ba za ta iya bani ruwan sha na famfo da kuɗi na ma ko da rabar ba zan samu ba.
Sosai.
Ɗaya kenan. Ba zan iya samun ilimi ingantacce da zan iya ɗaukar ɗana in kai ba, sun kasa samarwa. Babu lafiya ingantacciya, babu security. Me ake da kuɗin? Muna ganin kuɗin, me ake da su? Wasu a sace, ba a ɓoye ba, sace su ake.
Biki ma ake yanzu.
Wasu a yi gasu nan ana watsa su, ana siyan motoci, ana siya wa 'yan majalisu motoci.
Na gadara. Biki ma ake na isa na gadara. Da motoci, billions.
Me amfanin kuɗin?
Da shi su
Saboda haka ni a wajena section 77 daga ce tsakanin shugaban ƙasa da gwamnonin arewa waɗanda suka ziga shi ya cire tallafin man fetur aka kasa musu suka shiru.
To akan wannan gabar, tambayar da zan maka shine, shi wancan sashin da kake cewa ba a maganarsa.
Amma
Shi nake so ka fito da shi
Shi ai shi tsaya ka nuna ba, ai na zuwa saurara ni, ai shi sa na gaya maka, ai kowa ya sani cewa akwai magana ƙarin haraji babu iyaka.
Wanda an ɗauke hankalin mutane ba a maganarsa.
Wa yake magana wannan rabu?
To ake mana Ya abun yake?
Ba wanda yake magana wannan, ka gane ko? Ba wanda, ina zuwa, ka gane wani abu.
Ka gane abin da kuma da take faɗa maka.
Zan zo.
Na'am.
Wannan musifa, ko ba gane ba, da wannan bala'i, ka gane, ai so mataɓi ne.
Na'am.
Ka fahimta ko? Saboda yanzu ko an tsiyace shi an ɗimoce shi yanzu a sabuwar dokar ai zai tashi daga kaso 7.5 zuwa kaso 10.
In kana so ina zuwa,
Kuma kai kake da wannan ba, kai kake da information yanzu duk duniya ba wanda ya kai ka hawa farashin kaya da faɗaɗa.
Honorable.
Duk duniya.
Kuma duk duniya yanzu kuma zaka zo ka ƙara juga mutanen ka, sannan 2026 zai koma 12.5, sannan 2027, ka gane, zai koma 2015.
Zuwa.
To daga nan kuma in ya ƙara dawowa sai abin da Allah ya yi.
In dokar ta wuce.
In kana so mu zauna mu yi wa dokan ma fiɗa sarkin fawa, ai na gaya ma ban gama karanta ta gaba Ban da wannan lokacin.
To ka karanto ta. Ka karanta- ka karanta- sai ka samu lokaci.
Mu jira sati mai zuwa Da duk, ai zan nema da duk wani daurin ɓoye da yake cikin ta za mu iya zuwa mu fito da shi.
Ni ina da dokar, zan turo ma ta WhatsApp.
Ka gane? Ina da ita ni ma, na gaya ma.
To.
Ba lokaci, ka san ina fama da ƙarancin lokaci kwana biyu, ka gane ko? Ban samu na gama gaba ki ɗaya ba, amma inda na ji ana cece ku ce akai, musamman section 77, na bibiye shi. Kuma a inda na bibiya ba zan iya karanto maka cewa tunda ban gama haddacewa ba, ga waje kaza, ga waje kaza, amma na gaya maka cewa shi VAT bai da iyaka a ƙarƙashin dokar nan, ka gane ko? Ɗaya kenan.
Shi ƙara talaka bayani me VAT.
Sannan ka gane ba value added tax, haraji da ake sawa akan ƙananan kayayyaki da kake siya, ka gane ko?
Kayayyaki.
Yes. Ka gane?
To za a ƙara musu kuɗi a cikin dokar da kaso
Ba su da iyaka.
Biyu da rabi a yanzu.
Kaga ai kaga a no, yanzu ina zuwa, yanzu ba 2.5 bane, yanzu 7.5 ne.
Bayan shekara
A'a, to ai shi ne maka zai koma 10%
Ka gane ko? Zai koma 10%, kaga an ƙara mai biyu da rabi.
Za a ƙara shi da kaso 10.
Zai rinka tafiya da biyu da rabi da biyu da rabi da biyu da rabi.
Ya tafi kashi 10.
Ma'ana wannan tsada kayan da ake ciki a dokar sabuwar haraji za a yi ta ƙara haraji
Ba ta da iyaka.
Za a yi ta
daki daki har sai ya je kaso 60.
To to Muzammil to Muzammil, ina zuwa, ka gane ko?
60.
Kullum fa ka gane
A'a, ba 60 ba.
Kaso 60 aka ce ko?
kana ji Kana ai ba iyaka.
A derivation din ne, ka gane, wancan rabon ne, ko ba gane ba, na derivation, ko ba gane ba.
Ka gane? Baka gane me yake nufi ba wannan
Shine a duk na gane, shine zai koma 60% wanda ita Lagos, ka ba gane, za ta samu yawa.
To na gane. Ɗauki kaso 60, na gane wannan.
Sannan Ogun Rivers, abinda ake nufi, ko ba gane ba, shi VAT a dokar 2025 zai koma kashi 10 ne, ka gane, 2026
Shi VAT Ma'ana a shekarar 2025 zai koma kaso 10.
Zai koma kaso 10.
To yawa.
2026 zai koma 12.5.
Kana ji-
2027 zai koma 15%.
Kana ji?
Kaso 15.
Kana ji, Muzammil, in ka tsaya da kyau ka kalli abin, zaka ga cewa daga ce tsakanin talaka da Tinubu, irin wacce talaka yake ɗanɗanawa a shekarun baya, da kuma Tinubu da gwamnatocin arewa, ka gane ko?
Na.
To dan me yasa aka kauda hankalin mu akan daga tsakanin Tinubu da gwamnatocin arewa, waɗanda su kuma in mu abin zai cutar babu ruwansu, waɗanda dukiyar da ake basu ba ta da wani amfani a wajen mu, ka gane ko? Ba ta da wani amfani a wajen mu. Da wannan gaban nake gaya maka, Muzammil, duk wani dan majalisa da zai fito ya nuna wai yana yaƙi da wannan doka, mun san yana yaƙi saboda yana mara gwamnansa baya. In yaƙi sai ya yaƙi sashi da ya nuna cewa za a matse mu, nan muke son mu magana, amma ba kuɗin gwamna ba.
Ai ta misali majalisar wakilai.
Ka gane ko? Kuɗin gwamna Saurara ni.
Idan zaka majalisar wakilai adalci, yan arewa, majalisar arewa cewa suke ba ma za a karanta dokar ba ma, bare wani sashi ba ko
A Muzammil, da Allah, duk na gaya maka wannan wani dalili ne na daban, babu lokacin da za mu zauna mu magana sa ka gane ko? Magana ta biyu, ban gama ba. Magana ta Shin dan arewa, Muzammil, wai yana da bakin magana a yanzu dan an fara wannan takun farkon a cikin shika-shikan abin da za mu gani ko goman farko ba mu shiga ba cikin 100 wallahi.
To karkare saboda mu je ga batu na gaba.
Bari in gaya maka Muzammil, idan ka kalli wannan dokar ka fara karanta ta, zaka san cewa dokar nan tun 2015 aka gama ta. Tun 2015.
Kamar yaya?
Ai ka gane ko, ai ta dace da tsare-tsaren da shugaba Muhammadu Buhari ya yi wa Lagos ta kai matsayin da ta kawo yanzu. Bari in baka wani misali.
Kafin Buhari ya zo, Lagos ta riga ta girma kamar.
A'a, ina zuwa, ta girma Lagos saboda waɗansu dalilai da ba za mu iya faɗa su yanzu a nan ba, amma tsaya ka jin gaya ma, Lagos ba ta taɓa bunƙasa ba irin a zamanin Buhari.
Me yayi ta zama haka?
Bari in ƙarasa maka wata magana. Ai yanzu a cikin wannan dokar ya nuna cewa daidai da kayan da zaka importing ɗin shi cikin ƙasa yana da VAT. Ka gaya min, arewa me isa da gangan babu wani dalili tsayayye wanda hankali zai yadda da shi aka ziga Buhari aka kulle mana bodojinmu da sunan tattalin arziki, wanda su sun san ba gaskiya ba ne, aka ziga da sunan tsaro kuma ba a samu tsaron ba. Ɗaya kenan. Ka gane ko? Bari ƙarasa maka. Ka gane ko? Ka ga yanzu ya nuna cewa idan Lagos za a shigo da kaya Ta ruwa za ka shigo da ita, kaga VAT ɗin nan yana nan.
Ta ruwa.
Kai arewa ba ta inda ka gane, kai arewa ba ta inda za ka shigo ka karɓa haraji.
Za su karɓa haraji.
Ka gane ko? Shi yasa na ce maka dokar tana da alaka da gwamnatin Buhari, tun 2015 aka fara tsare-tsaren ta. Sannan ka kalli irin yadda a kasafin shekara ta 2017 na Buhari aka ɗibi maƙudan kuɗaɗe na manyan ayyuka fiye da average aka kai jihar Lagos. Manyan arewa suka tashi suka je wajen Buhari ya ci mutuncin su. Ina yan arewa suke? Ina kowa da kowa? Jahilan talakawan arewa suka dawo suna zagin su, dan malaman arewa waɗanda ba sa kishin arewacin Najeriya makwaɗaita suka ɗaura gindi aka riƙa cin zarafin arewa. Kana ina aka fidda kuɗin bunƙasa ƙananan masana'antu biliyan 500? Yanzu wani rabu ya gama faɗa. Muna ina aka ware naira biliyan 260 aka kai jihar Lagos? Duk ina muke da magana a lokacin? Sai yanzu daidai da irin haikawa da muke a yanzu ba akwai burbushi da kabilanci a ciki.
To yanzu kake a daina maganar, comrade?
To ya za ka yi? Ai magana ma za ka jin gaya ma Muzammil, magana ma sai an daina ta. Ai wannan billahi lazi ko rantsuwa na ma ba zan ka fara ba, wannan dokar sai ta wuce.
A, kake.
Kuma bari ka jin gaya maka wata magana, har yanzu illar da aka yi wa illar da aka yi wa arewa a zamanin Buhari har yanzu ba a yi fara yin ta ba a zamanin Tinubu.
To Allah ya A'a, comrade.
Ina zuwa, me aka yi wa arewa a zamanin Tinubu? Ka gaya min wani cin zarafi da aka yi wa arewa wanda ba a yi shi a zamanin Buhari ba.
To Allah ya kyauta.
Ka gaya min, bari in gaya maka wata magana. Ka gaya min a cikin kasafin kuɗi, duk magana muke ta rabon kuɗi, wace kasaita ce ba a mana ba a zamanin? Ka kamanta wancan kuɗin na bunƙasa ƙananan masana'antu gabaki ɗaya jihohin arewa, Sokoto, Zamfara, Kebbi, Jigawa, Katsina, Jigawa, duka aka tattara aka bamu biliyan 17 ne in zan iya tunawa, amma aka kai wa Lagos biliyan 200 da wani abu. Ina malaman mu suke?
To Allah ya kyauta.
Ina mutanen mu suke?
Allah ya kyauta.
Saboda haka ni wannan dokar da kake gani In passing, bari in gaya maka wata magana, section 77 ban da alaka ta kusa ko ta nesa da shi.
Ka karanto ta. To Allah ya kyauta.
Bana bakin ciki, bana munna, bana Ka gane ko?
To Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. Kamar ka sha ruwa.
Daga ce tsakanin gwamnonin arewa da ba sa kishi na da kuma shugaban kasa, amma wannan ba ta shafe ni ba.
To Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Za mu leƙa sashen mu na talla, da mun dawo shirin namu zai ɗora.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Al'ummar Kano da ma sauran sassan jihohi, a albishirinku, shahararren kamfanin zirga-zirgar maniyata aikin hajji da umara wato Iminasta Travels and Tours suna sanarwa da maniyata aikin hajji cewa hukumar Saudi Arabia ta shirya tsaf domin gudanar da shirye-shiryen aikin hajjin shekara ta 2025. A don haka ne kamfanin Iminasta Travels and Tours Limited ke sanar da ku sun yi kyakkyawan tsarin fara karɓar kuɗin ajiya wato adashin gata ga maniyatar aikin hajjin shekarar 2025 mai zuwa. Sun tanadi ragi na musamman inda za su zabtare kaso 10% ga waɗanda suka fara saka kuɗin ajiya a asusun kamfanin. Ku dai ku garzayo kamfanin Iminasta Travels and Tours, kamfanin da babu wuru-wuru. Adireshinmu na lamba 450 Tukuntawa kan titin Gidan Zu. Don neman ƙarin bayani 08099996712. Za ku iya samun mu akan email address ɗinmu na iminasta@yahoo.com.
Marala sai bana mata shirya domin sauƙaƙa muku aikin haji.
Wai ina kake siyo wannan garin tuwon? Kullum na tuwo da shi sai ka gan shi shakaf-shakaf. Yara ba sa iya ci.
To in na je kasuwa kawai siyowa nake.
Gaskiya daga yanzu mai gida, dole ka dinga siyo mana garin masara na KRY Maize Flour Mills Nigeria Limited domin su ne ingantattu masu tsafta daga buhu sai tukunya. Suna sarrafa garin masara fari kal domin yin tuwo da kuma garin alkama domin yin alkubus kofin kaso, garin ɗan wake har da garin farar masara kal, garin dawa da kuma tsakin.
Masara gyararre domin yin dambu. Za ku iya samun su a adireshin su da ke shago mai lamba 20 Ummi Plaza Kabuga kan titin Northwest da shago mai lamba 6 Maidila gidan kaji a kan titin Sabuwar Gandu da kuma shago mai lamba 4A One Stop Plaza da ke kwanar Sauna kan titin Hadejia Road.
Ko Na'ibawa layin Ɗan Hassan bakin datsa kusa da gidan wanka.
Kureken Sani kusa da gidan Bulan Balayalo sai kuma Darussalam Plaza da ke unguwa 3 kan titin gidan tsamiya. Don neman ƙarin bayani 08037336033 08080394099.
Barkanmu da dawa. Honorable, muna tsaka da wannan batu kuma sai muka ji da ita majalisar dattawan da ake cewa Senate ta bara ta yi kumfan baki, ta fusata, ta ce batun fa wutar lantarki da aka ce fanar da wutar lantarki fa, wutar lantarkin nan ta zama gazawa gaba ɗaya. Don haka ta ce ta yi barazana za ta sake dawo da dokar da aka ce fanar da kamfanin ko kuma masana'antar wutar lantarki gaba ɗaya ta dawo gurin gwamnati maimakon 'yan kasuwa.
Ai na faɗa maka tun 1999, ko ba gane ba, aka rungumi tsarin tattalin arziki, ko ba gane ba, na neoliberal economic policies, ko ba gane ba.
To menene neoliberal economic?
Tsare-tsaren tattalin arziki, ka gane, na America da yammacin Turai, shine Bankin Duniya da Bankin Lamuni. A duk waɗannan abubuwa, ko ba gane ba, da muke zuwa muke tarawa da magana harajin nan, duk tsare-tsaren tattalin arzikin su ne. Duk abin da ka ɗauka, ina faɗa maka, na tsarin tattalin arzikin Bankin Duniya da Bankin Lamuni, in shekara 1000 za ka yi kana mulki, ka gane, kuma Allah ya baka lokaci shekara 1000, ba za ka fita daga wannan musibar ba. Ka gane, watin za ka ga shugabanninmu, ko ba gane ba, irin na da ba, ka gane, da sojojin da farar hula irin na da, za ka ga akwai kishi, akwai barbashin tsoron Allah, kuma suna da sanin tarihi. Ina faɗa maka wannan tsare-tsare tattalin arzikin shi ya rusa ƙasar Germany, ka gane, shi ya rusa ƙasar Japan. Wannan tsare duk abubuwan Yawwa, irin wannan abubuwan da kake gani ana ta yi, waɗannan tsare-tsare tattalin arziki da ake bamu yanzu, na faɗa maka shi ya rusa ƙasar Rasha, ka gane, ba dan da Allah ya cece ta ba, ina faɗa maka aka samu wannan ɗan kishin ƙasar Vladimir Putin.
Kafin su farfaɗo. Putin.
Duk waɗannan abubuwan da harajin nan da kaza da kaza da wannan privatization ɗin, duk sai da ya karɓa kamfanonuwan na shi da aka sayar lokacin Boris Yeltsin.
Wai za a iya samun shugaban ƙasa wani abu ya karɓe shi bai
Of course, duk zancen ba kayanka ba ne, ai duk zancen banza ne, ba ƙarya bace.
Ai akwai ka'idoji, idan ka tsaya ka kalli agreement din zaka ga cewa akwai gabar da zaka kama ka cire.
Ina faɗa
Yanzu ka barin baka wani misali. Wannan dokar da aka tsara tsakanin Disco da TC da Yancos nan da sauransu, idan ka tsaya ka kalla, ai sun kai kakare agreement da dama, wanda inda gwamnati da gaske take akwai gabar da za ta kama a ƙarƙashin doka ta ƙarfe, saboda ba su cika ka'idojin da ake da su ba. Kuma a cikin abin da aka tsara ma ana zargin cewa akwai dabarbarin dabaru nan ɗauko ƴan uwa da abokanan arziki, akwai abin da aka kisa a ƙarƙashin abin. Ai ba gaskiya bane.
Ba ka manta ba, ai gona 11 ne. Ai ina so gwamnati ta karɓi huɗu ko biyar a ciki, kaman Kano, kaman Kaduna da waɗansu, ai ta karɓi kayanta, ko ba gane ba. Sannan aka ƙara dai kudunduno, ko ba gane ba, aka kunso kura da fata akuya, aka sayarwa da waɗansu yan gata lokacin a Muhammadu Buhari, ko ba gane ba. Kuma in ka duba daman from day one, ina faɗa maka daman ƙarya ce, kuma lokacin da aka sayar maka ce ƙarya ce, because dukkan su ba wanda abin da muke cewa yake da technical knowledge ba, kuma wanda yake da financial capability din. Sai zaka ji nace maka a wancan program da zaka ji mai azura me ya ce, ya ce dukkan wani disco a mayan mashi da jarin sa ya zama biliyan 500, ka gane?
Ai recapitalizing ɗinsu ba.
Saboda ai recapitalizing ɗinsu ba 500 billion, saboda ƙarya ce, babu kuɗin, ko ba gane ba. Waɗansu shafaffu da mai ne, na faɗa maka, aka yi musu gata, ka gane, aka zo na faɗa maka suka ba da la'ada, sannan bayan sun ba da la'ada aka bi su da tukuici har yanzu ba.
Me tukuicin da aka musu?
Shine misali aka ce ku je ku sallami kowa, ko ba gane ba, da kuɗin da suka bayar, ko ba gane ba, da la'adar da suka bayar, ita gwamnati sallami ma'aikatan ne fa, ka gane. Har yanzu kuma ba a gama sallaman ma'aikatan ba, har yanzu akwai masu bin bashi Mozambique. Saboda haka za ka ga tun da aka yi wannan, za ka ga babu wani improvement akan wutar, babu wani megawatts, ina faɗa maka, da zai karu.
Yanzu mega waɗannan nawa ne? Wannan Faɗa nan 4,000.
4,000 ne. 4,000 ne, ka gane, baya wuce 4000, ka gane.
Yayin da ƙasashe da suke da 40,000, 50,000.
40,000, 50,000. Ka duba yanzu, na faɗa maka, a shekara 10, ina faɗa maka yanzu in ka duba irin wutar da India ta samu, za ka yi mamaki a shekara 10. Eh, sannan ka duba ma ƙasar Afirka misali nan kusa da mu, Egypt, irin wutar da ta samu. Sannan ina faɗa maka babu wani tattalin arziki da za ka ci gaba da taku guda ɗaya babu wutar lantarki, ka gane.
Tana da 40,000 aka
Su sun fita ma daga mega, giga suke zance.
Giga.
Giga, ba megawatt suke zance ba, gigawatt suke zance.
Gigawatt. Su wace ƙasa?
Gigawatt suke zance. Ina baka example nan kusa a Egypt, Mozambique. To amma yanzu ka zo ka duba ka gani, kai ne fa mai 4000 megawatts yanzu baki ɗaya, 4,000 yanzu baki ɗaya muna rayuwa ne, ko ba gane ba.
4,000.
Dukkan ƙasar nan ka ɗauki average abin da muke samu wuta yanzu bai fi awa 2 ba, 3, maximum awa 4 misali. Duk ƙasar fa awa 20, ko ba gane ba, kana cikin musiba.
Sannan ka duba, na faɗa maka yau, ina faɗa maka diesel misali 1,300 misali. In ka duba ma in gas ɗin zaka koma da ake zancen gas, nawa ne kilo ɗaya na gas?
Na Dangote bai fara zuwa
1,800. A'a, a tun yaushe misali nake faɗa maka 1,800. So za ka ga yan ce ciwon wane ne ake cewa babu sauƙi, ciwon wane ne?
Ciwon arni.
Yawa, babu sauƙi. Ka gane, duk wani abin da ka sani, ka gane, diesel ɗin ne, gas ɗin ne, wuta ce, babu wani abin da saboda duk wannan tsare-tsare na faɗa maka da Bankin Duniya da Bankin Lamuni, because babu wata ƙasa, ina faɗa maka, a nahiyar Afirka da suke so haikan, ina faɗa maka, su rusa ta irin Najeriya. Ka gane, saboda haka yanzu kuma sun samu masu mulki, ko ba gane ba, sun samu karnukan farauta su, ka gane, sun wuce ma karnukan farauta, sun same su a daidai yanzu su ne da madafun iko from top to the bottom. Saboda haka shi ne nake faɗa maka yanzu, na faɗa maka babu abin da ya rage wa Najeriya, ina faɗa maka, illa a tura ta cikin kabari a rufe.
Sannan wani matsalar wutar lantarki ne da ake ta kace na ci akan ta?
Ai ina faɗa maka babu ita, ko ba gane ba. Waɗannan na faɗa maka yan generation ɗin babu, ba sa generating komi, because plants ɗin da aka sai musu ba su increasing capacity ɗin ba. Babu wata plant sabuwa da suka gina a shekarun nan da aka sai musu. Sai a ga gidan wuta misali, bari baka example, bari baka example, a ce yau sun haɗu su 10 ko su bakwai aka sai wa generation, a ce yau mun ɗauki gabaran bari mu Mambila, mu bari mu joint venture company duka mu bakwai misali, babu. Ko kuma a mu 11 discos misali, bari mu ma mu shiga ba ma distribution ɗin ba, bari mu koma mu generation, ko ba gane ba, tunda mun ce muna da ƙarfin kuɗi, shine financial capability misali nake faɗa maka. Ko kuma a'a, yau bari ba ma abin nan ba, muna da coal misali a Kogi, ka gane, coal ɗin nan bari mu ɗebe shi mu yi wuta, it's one of the cheapest source of samun wuta. A'a, yau bari mu ɗauki misali a solar ɗin nan, bari mu zo mu 11 mu haɗu da kuma generation ɗin da wannan da su discos ɗin, a zo a wani kamfani. Babu, ina faɗa maka. Saboda haka abu ne yake ci yake cinyewa, ko ba gane ba. Yanzu su Senate take wannan barazanar, amma ina tabbatar maka ba abin da za su iya. Saboda me? Da ita Senate ɗin da reps ɗin da ita gwamnatin wanda za ta ce ku kawo wannan kayan, ina faɗa maka ba sa jin wani kiɗa, ba sa jin wani busa, ko ba gane ba, sai kiɗa sai busa sai sarewa ta Bankin Duniya da bankin IMF da IMF.
Ina wancan wutar lantarki ta Mambila ta kwana, me ake ciki akan?
Ai kamanta ma ko ai baki ɗaya tunda Tinubu ya zo bai saka naira ɗaya a budget ba akan ta.
Akanta.
Akanta, ko ba gane ba, ba a saka one single naira ba.
To ai Honorable, ai gwanda shi bai yaudara al'umma ba. Ka gane, mu dan mu ai cewa akai an saka ana aiki.
One single naira. Kwarai da gaske.
Ina ka gane wani ba mu faɗa baki magana.
Shi ne wannan is part of the money a lokacin ai da wance ya kwashe yadda yake
Mu ga kan gaskiya.
Salama.
kamar yake fara Salaman mu over 21 billion, ka gane. Saboda haka yadda ya faɗa shi bai zo ba daman, kamar yadda Naja ta faɗa, "I don't have anything for the North," babu ruwana da ita ba abin da Yes.
Kamar yadda Muhammad ta faɗa. Ta ce ba za ta tafiyar ba saboda ba a nuna mata me za a yi wa arewa ba.
To kuma gashi, ko ba gane ba, ka gane, sannan ina faɗa maka, sannan uwa uba, ka gane, gwamnonin nan da kake gani babu wanda ya initiating, ka gane, maganar a'a bari ni Kano, Katsina, Kaduna misali, ko Kano, Kaduna, Jiga, bari mu initiating wani abu, ba abin da za a yi da industrialization ko na
Kuma gwamnatocin arewa nan da ake kukan za a riƙe musu grant.
Initiating kamar me ya kamata a yi?
yau wasu kirkiri kamar wutan nan, ko ba gane ba.
Za su iya yi misali ta me misali?
Za su iya yi mana. Kowace iri.
Hydro ko ta me?
Ko in kana da arzikin dam kai hydro, in baka da shi kai solar, in baka da shi na faɗa maka ka ɗauki coal ɗin nan. Yanzu coal ɗin nan ina faɗa maka fa shi ake ɗiba tun daga Kogi, ka gane, ake sarrafa shi ake wutar a gidan simintin BUA, shi ake tafiya da shi ake sarrafa wuta.
Shi siya yake yi?
Niger, ina faɗa, ban sani ba wallahi, ban san yadda ake ɗiba wannan ba Niger, amma na san wani kaso, ina faɗa maka, yan China da suke tako shi awa 24, ko ba gane, suke ta ɗiba kuɗin, ko ba gane ba, suke ta canza dala every second, suke fita da shi, suke sayarwa da su BUA ɗin, suke sayarwa da kamfanonuwan Niger.
To kuɗin nasu ne kuma? Dukiyar ƙasa?
Ina faɗa Of course, to ai an zira musu ido, ka gane, kamar yadda ka ji kwamar na faɗa kai komi babu komi ita ce Najeriya. Duk wani yanzu dutse da yake ƙasar nan nasu ne, duk su suke da kwari.
Yanzu da jihohin arewa za su haɗu su ce za su yi amfani da shi wancan coal ɗin da kake amfani, za a iya samun wutar da za ta samar da
Ai ba jihar ka ɗauki jiha guda ɗaya, ina faɗa maka, ka ɗauki kogin abu dukiya a nan wurin yake. In ka ɗauki jihar Gombe tana da coal ɗin nan, in ka ɗauki Kogi State tana da wannan coal ɗin.
Su kaɗai za su iya yin tasu.
Of course bana, ina faɗa maka, in ka duba a irin barnatar da dukiyar da ake da satar da ake yanzu, Yahaya Bello nawa aka ce EFCC take neman shi? Wannan kuɗi ne fa da aka iya accounting ba a san wanda ya ɓoye ba, 80 billion.
Ai ya tafi
Biliyan 80.
Biliyan 80.
120 yanzu.
To To in ka duba wannan yanzu, ina faɗa maka, in ka duba gwamnatocin kudu wanda na faɗa maka, kamar yanzu in ka duba Okowa, shi 1 point something trillion ake nema ma a Trillion ɗaya da ake nema.
Biliyan 120. Trillion ɗaya da nawa? Okowa.
1.3 trillion.
A ina samu wannan kuɗin?
EFCC a nan abin nan ai, saboda wannan 13% ɗin nan derivation da suke samu.
La haula.
Ka gane, local government ɗinsu bata fi 10 ba, kamar Bayelsa bakwai ce. To aka suke da ɗan wannan, ka gane. To in ka duba, na faɗa maka, za ka ga kamar yadda nake faɗa maka, na fi kullun damuwa ma da arewacin ƙasar nan, saboda mu ne muka koma cikin talauci, mu ne ƴaƴan mu mabarata, mu muka tsiyace. To ba ka da ma tsari, na faɗa maka, baka da economic vision, baka da economic plan, ya za ka yi ka fitar da al'ummarka? Sai dai maganar wofi, ina faɗa maka, wanda ba za ta amfana maka ko goma ba, ita ce magana gada. Muzammil, ba mu da magana kullun yanzu jihohin arewa ita ce gada, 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 gada.
Sai fente-fente.
Ba ta taɓa kawo maka cigaba, naira ɗaya ba za ta maka generating ba, it's a waste, ko ba gane ba. A ƙasa irin ta mai tasowa, abin da ya kamata ka yi al'ummarka shine wutar lantarki, abin da ya kamata ka yi al'ummarka shine abin da muke ce quality education, ko ba gane ba, shi zai baka cigaba. Yanzu ka ɗauki South Korea, ba ta da komi.
South Korea.
Ba ta da komi. Ka je ka Google ka duba Japan, amma duk abin da ka sani, ko ba gane ba, so shi suke a duniya, sarrafa sai wa da duniya karfan naka, man naka. Saboda me? Saboda education, education, Education.
Suna da ilimi, suna da
ilimi, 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 ko ba gane ba? Amma yanzu ka yadda ka faɗa kuma rashin faɗa ba, faɗa mun wani gwamna ne ɗansa yake primary school ɗin ko secondary school ɗin ko university ɗin? Babu ko ɗaya. Ka gane? Kowanne ya kai ɗinsa waje, wani tun daga primary, secondary zuwa wannan zuwa tertiary. So they don't even believe, ko ba gane ba, akan jihar tasu. They don't believe akan yankin nasu. Kamar yanzu da nake faɗa maka, babu kuma wani ci gaba da zaka samu, whatever, babu banki. Kaga inda gaske suke, yanzu ya kamata a ce da suke kukan su VAT ɗin nan, mu ga yanzu sun ce a'a, ko da VAT ɗin nan ko babu VAT ɗin nan, ya za mu rayu? Manta da VAT ma, ku zo a tara masu basira a kulle ɗaki, abin da ake cewa think tank na arewacin ƙasar da akwai masu ilimi, akwai masu kaifin basira. Kai, mun ba ku sati 10 ko mun ba ku sati, ku fito mana dabaru.
Tunda shi ma ai an ce dokar harajin, ai an ce masana tattalin arziki ya samu aka kama musu
A'a, 'yan uwansu na faɗa maka, dama suna, a'a, dama suna, a'a, dama suna can.
Wato Muzammil, akwai tsantsar ilimi a ciki da dabaru masu yawa da kishin ɓangare a cikin Akwai hikima mai yawa a cikin ta.
Da hikima suka yi abun kenan.
Saboda haka kamar yanzu da muke development bank ɗin nan da abin da kai ma kai Northern Development Bank mana naka da arewacin ƙasar.
Gwamnonin arewa za su yi banki guda ɗaya na arewa.
Of course mana. Ah, yamma akwai NNDC ba? Ka gane, da Northern Development Company, yanzu New Nigerian Development Company. Su ma recapitalizing ɗin sun yi. Ka gane?
Sun kasa.
Su recapitalizing ɗin su, ka gane? Su za mu shanin jari ya farfaɗo, ko ba gane ba, ya zuba jari misali a ɓangaren solid minerals na mining, duk zai iya. Bangaren fetur, ko ba gane ba, duk abin da ka sani ba abin da wannan kamfanin ba zai yi ba. Ka gane? Saboda haka amma kaga sun kashe shi murs gwamnatin arewa. To saboda haka ina faɗa maka duk wannan abin da suke, ka gane, ihu ne suke bayan hari, babu kishin arewa, babu kishin talakan arewa. Saboda haka magana wutar lantarki, ka gane, su sanatoci in suka tashi suka bushi iska suka bika, ko ba gane ba, sai ga ana fito da irin waɗannan abubuwa, a ƙwace kaza, a ƙwace kaza. To duk ba ita bace abin da ake cewa yau ne, ko ba gane ba, a kori kare daga gindin ya Saboda haka yanzu ina faɗa maka discos ɗin da gencos ɗin, ko ba gane ba, za su bujuro su je da zauna da su, ko ba gane ba, irin kasan na sani kasan na bari, ko ba gane ba, ai abin da ake cewa hidden deals.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Kamar ya ka kalli shi wannan barazana da majalisar dattawa ta akan wutar lantarki?
Ai yadda ka faɗa Barazana haka yake. Ai ba yanzu majalisa ta fara wannan barazana ba, an daɗe ana yi. In zan iya tunawa, akwai ɗan majalisa na Sumaila ne wanda na baya na da, ai ya taɓa raising hell a floor na house akan magana cewa ya kamata a binciki disco ɗin nan da sauransu. Magana ta zo ta wuce. In zaka ƙirga daga 2015 zuwa yanzu, majalisa ta yi wannan barazanar ya kai sau 5. Kuma na sha faɗa a teburin nan da sauran tebura cewa matsalar wutar lantarki ba ta cikin matsalar duniya a yanzu. Duniya ta wuce maganar wutar lantarki. Duk ƙasar da kaga tana fama da wutar lantarki ta kai magariyar tikewa a talauci. Ka gane ko? Duk inda ka je
Ma'ana rashin kuɗi ne sa ba za ta iya ba.
Ba za ta iya ba.
Irin wannan ƙasashen.
Kuma idan ka lura, ka gane ko, ba ta da plan din ne ma gabaki ɗaya. A duk duniya ana magana ƙasashe biyu ne suke fama da rashin wutar lantarki wanda suka fi Najeriya, Papua Guinea ne da kuma Yemen. Zaka ga cewa gabaki ɗaya tsantsan tsagwaron talauci ne. Amma inda Najeriya take ba su wutar lantarki, sun fi Najeriya samun wutar lantarki. Muna ba wa Benin wutar lantarki, amma duk wanda ya je Benin ka je ka gani, zai gaya maka cewa gabaki ɗaya telolinsu da sauran
Muna ba wa Niger.
Waya megawatt dubu ɗin muke bayarwa.
ma'aikata ma, ka gane ko? Hakan hakan, amma kuma wanda kake ba ka gane, ko da yarjejeniya ce, su da kake bawa, inda zaka san ai a harkar wutar lantarki a Najeriya lalata ce, ba wai gaskiya ba ne.
Amma an ce yarjejeniya ce.
In har South Africa za ta iya generating megawatt 58,000, ka ba da Allah Muzammil, wutar lantarki a yanzu za ka ji Ka gane ko?
South Africa 58,000, Najeriya 4,000. Zuwa 7,000.
4,000 ma yana kai kawo ne, 2,000 da sauransu. Ba gaskiya, ana cin gajiyar rashin wutar lantarki a Najeriya. Wato ka gane, Najeriya duk wani abu da kasancewa ya kamata gwamnati ta hana, waɗansu mutane suna amfani da shi su ci gajiyar shi, ya zama musu kamar harka ce da za su nemi kuɗi da ita. Rashin wutar lantarki harka ce da ake amfani da ita Najeriya, masana'antar wasu ce rashin wutar lantarki a Najeriya. Muzammil, kwana-kwanan nan na binciki wani a Nijar yake gaya mun, ɗinki yake gaya mun ba sa buƙatar inji haka da zaka shiga ba shagon teloli a Najeriya da zaka je ba ka da inji ba saboda babu wuta. A Ghana na yi bincike, a Ghana akwai wani Ghana yake ban labari, ya ce wallahi kaf telolinsu na Ghana ba shagon da ya je ya ga inji. Ka gane ko? Duk mu'amalan kana ji, ka gane wani abu.
Celebrating fa shekara 10.
Ka gane wani abu, ka gane wani abu Muzammil, ka gane ko?
Ba ɗauke wuta.
Yanzu duniya duk ƙasar da kaga tana magana wutar lantarki bata san ciwon kanta ba. Duk ƙasar da kaga tana magana wutar lantarki ba ta da shugabanni masu kishin ƙasa. Kamar yadda wani rabul ya gaya maka, inda gwamnoninmu da gaske suke su a karan kansu, ba za a yi magana wutar lantarki ba. Har ake ƙoƙarin tiritinin ɗinmu da ita. Ai ko yaƙi ake aka kai gabar da za a datse wutar lantarki, ai an kai magarya tikewa. Kana gani fa yanzu fa haka muke kama can, kama can, kama can, za a kai gabar da arewa za ta zo babu wutar gaban gida. Ka kalla ka gani, muna da rana, muna da ruwa, muna da iska. Arewa, bari gaya ma, arewa fa, arewa idan za a tsaya aiki da hankali da kishin arewan, mun fi kudu source na samun wutar lantarki.
Ga coal ma
Mun fita saboda mun fi kudu zafin rana, mun fi su irin iska wacce za ta iya wind bend ɗin nan, ka gane ko, wacce za ta iya yanzu ga yar ado ai da.
Yake yana da kishi, ai ya so yi 17 megawatt a Katsina, wind energy wanda za a samar da sauransu. Ka gane ko?
Gashi nan ma yana nan yanzu ka je za ka gani.
Ga wato ka gane source din suna da yawa, ba gaskiya ba ne, abu ne wanda da gangan ake yin shi. Saboda haka wannan majalisa daman zarge-zarge sun yawa. Duk sanda ka ga majalisa ta nuna yatsa akan abu, to daman ana zargin cewa an dama furan ne ba su karɓi kasansu ba. Yanzu za su zara ido, in aka daidaita shi kenan magana za ta zo ta wuce. Ai majalisa bayanin ta bai da kwarjini, Muzammil. Duk abin da ka ji an ce majalisa za ta yi bincike a kai, ba zai yi wa 'yan Najeriya kwarjini ba, musamman waɗanda suke bibiyan me ke faruwa a majalisa. Majalisar Najeriya ta zubarwa da kanta mutunci tun a zamanin baya. Kana ina majalisa aka zo ana magana cewa an saci wajen dala biliyan 81, kawai mutum ya zo ya farfadiya a majalisa, magana ta zo ta wuce.
Ba dala ba, naira biliyan lokacin
Ka gane ko? Naira
Naira biliyan.
COVID.
biliyan 81, Professor Pondei mai gidansa ya kalli majalisar yana gaya musu zai tona asiri, aka ce a kashe mic.
Lokacin COVID. Ya farfaɗe.
Yau mai gidansa shine shugaban majalisar dattawa, kuma kana magana wai zaka ga
Shi ne Senate President. Ai Najeriya ta zama
Shi
wani abu arziki.
joke.
Godswill Akpabio din?
Yes, ka gane ko?
Eh?
Ai Najeriya, ka gane wani abu, an zubar da darajar shugabanci tun a zamanin Buhari.
Ta zama joke ai.
Kima da martaba ta shugabanci an zubar da ita gabaki ɗaya, babu ita. Ka gane ko? Duk duniya ba a taɓa shugaba da ya wulaƙanta shugabanci ba irin Buhari. Ka gane? Kuma na faɗa a teburin nan, na sha faɗa cewa ba mulkin Buhari ba ne matsalar, tafiyarsa wanda zai zo ya ɗora daga inda ya tsaya.
Biyo wanda zai biyo baya.
Na sha faɗa a teburin nan, wallahi Muzammil, a layin da aka ɗora Najeriya akai kenan, akai Tinubu yake, kuma duk gwamnonin nan sun yi comply, babu wanda ba akan wannan tsari yake ba.
Gaskiya ne.
Kan gwamnonin Najeriya ba wata magana da za su gaya mana ko wani abu, akan wannan tsarin ake a matsi talaka a zo a yi bishasha.
Allah ya kyauta.
Ka gane ko? Ba wai gaskiya ba ne. Saboda haka su yanzu masu mulkin Najeriya, su ka gane abin da suka ɗauka, duk talakawan Najeriya ba mu san me muke ba, duk talakawan Najeriya jahilai ne. Wato ka gane wani abu, in ka kalli wani abu a Najeriya, in kana kishin Najeriya sai ka kusan kuka. Kasa Muzammil, ba aiki da hukuncin kotu, ka tadda wani ƙato kotu ta hana shin abu ya zo yana yi.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta.
Ka gane ko? Ai ba ƙasa, ba ƙasa.
Allah ya kyauta.
Kuma bari in gaya maka wata magana, babban abin da ya jefa Najeriya cikin ramin nan, tun irin maganganun da Buhari yake bayan kotu ta ba da oda, sai ya zama da cewa abin ya zama kaman kowa yana zuwa kawai idan, yes, irin misali a ce national interest ya is above the court order da sauransu.
Kamar wasu maganganu.
Ai duka irin waɗannan abubuwan, ka gane, wanda ba haka ba ne, ba gaskiya ba ne.
To Allah ya kyauta.
Ka gane ko? Duk ƙasar duniya zaka ga cewa dokokin ƙasar gaba suke da komai. Amma banda Najeriya, inda za a aiki da dokokin ƙasa da buƙatun 'yan ƙasa, ai dokar Najeriya kai tsaye, Muzammil, ta nuna cewa buƙatar talakawan ƙasa gaba suke da buƙatar kowa.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta.
Da ba za a bar waɗannan disco ɗin ba.
Ko a ƙwarai da gaske.
Harkar disco, wallahi Muzammil, bari ga maka wata magana, tun daga kan NEC, Nigeria Electricity Regulatory Bodies, zuwa kan Gencos da TCN da disco ɗin, duk jagwalci idan ka tsaya ka kalla.
Da disco ɗin da gencos ɗin ai.
Duk ba gaskiya bace. Kuma shugabanci na gari ba zai zuba ido ya kalla abin da yake faruwa ba. Ka gane ko? Ana maganar zan iya generating abin da baka iya transmitting, zan iya transmitting abin da baka iya distributing. Wani irin stupidity ne wannan? Kuma ga wai shugaban NEC yana zaune, wai shine kuma shugaban kasa ya naɗa shi, wai shine GM na wayan na NEC, kuma an bar shi akan kujerarsa. Jagwal din da take da Allah haba. Allah ya sauka.
Allah ya kyauta. Honorable, mun kwaso batutuwa, gashi lokaci ya kure. Bai magana Emefiele ba. An gano wai gidaje 753.
Abin takaici ma Muzammil, abin takaici, abin takaici.
Wai nasa ne. Eh.
Ai farko ɓoye ɓoye aka fara yi.
Eh, a wannan batun Emefiele.
Boye ɓoye lokacin da aka zo da magana, ka gane ko?
An ce an gano wani yana da gidaje.
Saurara ni, saurara ni, ai duk hukumomin bincike tun daga kan na jihohi zuwa na tarayya ai wasan kwaikwayo ne, musamman EFCC.
Eh. Eh, saboda ba lokaci ta wannan magana.
Yanzu bari in gaya maka wata magana, EFCC ta sani ta ji, ba za ta taɓa kima a Najeriya ba sai ta binciki tsohon gwamnan jihar Zamfara, ƙaramin ministan tsaro ne yanzu, Muhammad Bello Matawalle. Hukumar EFCC da bakin tsohon shugaban hukumar ya masa zargin naira miliyan 70,000. Ba wani bincike da EFCC za ta zai mutunci ya daraja irin 'yan Najeriya matuƙar ba a binciki Muhammad Bello Matawalle ba. Saboda haka duk shiriri ta ce miliyan 70,000, ka gane maganar daga bakin tsohon shugaban hukumar EFCC.
Biliyan 70. Miliyan 70,000.
Ta baka EFCC kawai wasan kwaikwayo ne, ba su da wani tasiri a wajen 'yan Najeriya.
Ya faɗa.
Ana amfani da su a tsaye kawai, ka gane ko, karnukan farautar masu mulki ne.
Honorable.
Idan akwai wata gaba da za a wannan ɗinka da ita, za a yi amfani da su kawai su wannan. Bari baka wani misali.
Allah ya kyauta.
Ai EFCC daidai akan Emefiele, inda da gaske take za a yi bincike mai kyau, ai sai an faɗaɗa bincike.
Eh.
Kuma ka gane wani abu Muzammil, EFCC da take wannan maganar, inda da gaske ba abun kunya ba ne yau a zo a ce wai an kama, amma kuma an kasa faɗin waye, sai da wannan mutumin, wannan ɗan rigimar Sowore wane ne ya zo ya fara tona asiri da sauransu.
Shore.
Haka hukumar kuma abin da kai ci, ka gane, ka gane, ai ba gaskiya ba ne.
Shi ya faɗa ya ce na Emefiele ne. To me yasa tsoron Emefiele ake?
Yanzu bari in baka wani misali. Yanzu na gama maka bayanin cewa mai magana da yawan shugaban kasa ya ce ya san waɗanda suke ɗaukar nauyin ta'addanci, har yanzu ba a faɗi su ba. Kar ka manta su karan kansu hukumomin bincike na jihohi sun yi complying. Za a ce an kama wani ya ɓoye abu kaza, ya ɓoye, amma ba za a iya faɗa sunan ba.
To honorable, me zaka ce kai akan Emefiele?
A na faɗa maka, a to ai wannan ne ka gane kamar na ɗauke shi kamar wasan kwaikwayo ne, wasan yara kuma abin dariya. Ai wannan ba wani sabon abu ba ne a Najeriya. Duk duniya ba inda ake cin hanci da rashawa, wanda na faɗa maka Najeriya fa an gama cinye ta kaf. Ka gane, babu komai a cikin ta.
A akwai komai mana honorable.
Wallahi babu.
Akwai ce akwai a gyara dai.
Abin da ya rage ai a'a, ai na faɗa maka ai kwarangwal ce. Yanzu ina faɗa maka an fasa kowa ne babbar gwanta ake zuciya, abin da ya rage kenan.
To Allah da pipe din zai tsaya iya nan, Allah ya da honorable.
Kuma yanzu misali wajen gwamnatin da za ta dora
To kuma yanzu bari faɗa maka, to ina misali yanzu Emefiele ɗin nan fa, account ɗinsa guda 500 da wani abu, ina ji a 600 ne babu uku. Gwamnatin nan fa ita ce ta ce gashi ta bincike shi, akwai account guda ɗaya mai 500 million pound sterling.
La haula wala quwwata.
To ina wannan zancen yake shi kuma? Ina sauran accounts ɗin nan? Ka gane? Kuma sannan Emefiele ɗin nan ba shi kaɗai ba ne. Sannan kuma abin da duk zaka sani, ja ya faɗo ja ya ɗauka. Yanzu ina tabbatar maka wannan gidajen kafin wannan gwamnati ta gama shekara hudunta, su ma za a zo a buga gwanjan su sarrafa tsakanin su.
Ƙara jin ma
Ba za ka ƙara ji ba. Kuma gane ba.
Allah ya kyauta, Allah ya kai mako mai kama muna bin kwamar bashin dokar da sasussuka iri iri.
Kar ka damu. Kar ka damu, kai dai ka zauna ka biya da kauri shi ne.
Za a haɗa ma shayi mai daɗi.
Biya da kauri kawai.
Za a haɗa ma shayi. A madadin Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad da kuma Kwamar Bello Basi Fagge, sai Barista Umar Usman Dan Baito da Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, Muzammil Ibrahim ya kasai, a madadin Abba Haruna Idris wanda shi ke tace sautin shirin ya zo gare ku, nake cewa Allah ya kama da sauƙi.
Akwai wani abu na manta, akwai wani yayan mu Alhaji Mustapha Rago ya aurar da ayaban aibi, yace dan Allah in baka. Wallahi na manta, jiya Juma'a akai bikin 'yarsa. Alhaji Mustapha Rago yayan mu ne, yana zan ɗaura ɓoye sosai.
Allah sarki.
Wallahi.
Akwai wata baiwar Allah mama abociyar wannan shiri, ta so ta zo ta kawo ziyara, amma dai ta ce in gaishe ku gaskiya. Sunanta Maimunatu daga Karkasara. Maimuna, muna godiya kuma sun jiki. To a madadin Abba Haruna Idris da shi yake tace sautin shirin ya zo gare ku, Muzammil Ibrahim ya kasa nake cewa wassalamu alaikum.